Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. A shekarun baya wasu daga cikin marubuta na Larabawa sun ɗauko wani labari na Turawa wanda suka riƙa yaɗa shi a shafukan sada zumunta na intanet, wanda labarin ya yi yawo sosai kuma mu ma mun kawo shi amma ba mu kawo ƙarshensa ba. Amma a yau a wannan tashar tamu ta YouTube, ni Admin 9 zan zaƙulo muku wannan labari sannan kuma in kawo muku shi tun daga farko har ƙarshe. Ga labarin kamar haka tare da ni Admin 9 daga nan Admin 9 TV da take saman YouTube. Masoyan asali. Ima Reke sunan wata matashiya ce da aka taɓa yi a da. Ima Reke ta san wani mutum mai suna John ne saboda yawan haɗuwa da suke yi a gefen teku. Yawan haɗuwar da suke yi a gefen teku ne ya sa har soyayya ta ƙullu a tsakaninsu. Sun kwashe shekara ɗaya cif suna soyayya mai tsanani. Ta yi masa kyautar abubuwa masu yawa kamar su zobe, filawa, kuma shi ma John ya ba ta kyaututtuka masu yawa. Amma babu zato babu tsammani Ima ta ga ta daina ganin John. Sai ta ji baƙin ciki ya baibaye zuciyarta saboda John ya watsar da ita, don haka sai ta tafi neman John a inda suke haɗuwa da shi. Amma abin mamaki, duk wanda ta tambaya ina John, sai ya nuna mata cewa bai san wani John ba. Amma haka ta jure ta yi ta neman John. Sai mahaifinta ya kawo mata likita da ya karanci halayyar bil'adama domin ya duba ta, wato ina nufin physiatrist. Mahaifinta ya ce, na kawo miki wannan likita ne saboda kina fama da cutar ɗimuwa, kasancewar shekara guda kenan muna ganin ki kina zama ke kaɗai kina surutu, kuma kina raya cewa kina magana ne da wani mutum mai suna John. Ita dai ta tabbatar ta yi rayuwa tare da John, kuma ba za ta iya manta irin turaren da yake sakawa ba da yadda yake maganganunsa. Don haka sai ta tashi domin ta ɗauko musu kyaututtukan da John ya ba ta, ko sa yarda da maganarta. Ai kuwa tana zuwa inda ta aje kyaututtukan sai ta ga abin mamaki, domin kuwa gani ta yi babu komai a wajen. A nan lokacin sai ta yarda da cewa lallai tana fama da cutar ɗimuwa. Don haka sai ta yanke hukuncin za ta yi duk abin da za ta yi domin ta manta da wani mutum wai shi John. Don haka sai ta tafi babban gurin da jama'a ke taruwa domin shan shayi da kafe, kasancewar John ya taɓa gaya mata cewa a can yake aiki. Da ta ƙarasa wajen sayar da kafe sai ta tambayi ma'aikatan gurin wani mutum mai aiki a gurin wanda sunansa John. Ai kuwa tana faɗar haka sai dukkanin ma'aikatan suka tsaya cak suna kallonta, suka yi shiru cikin fargaba. Ta kalle su ta ce, me yake damun ku? Sai suka ce mata, yaya aka yi kika san John? Sai ta ce, na haɗu da shi ne a kwanakin baya, kuma har soyayya ta shiga tsakaninmu. Yanzu haka mun kai shekara ɗaya muna tare. Sai mai gurin sai da kofin ya ce, to za ki iya kwatanta mana siffar John? Ta ce, dogo ne siriri, gashin kansa baƙi ne mai launi ja, idanuwansa manya ne masu kyau, kuma yana da tabo a saman goshi. Ma'aikatan suka riƙa tattaunawa tsakaninsu suna cewa tabbas John ne, to amma kuma hankali ba zai yarda da haka ba. Ima ta kalle su ta ce, yana ina? Wata dattijuwa da take gefe ita ce ta ba ta amsa. Dattijuwa kuwa cewa ta yi, shekaru 6 da suka gabata John ya kashe kansa. Ya rataye kansa ne a can gefen teku. Nan fa Ima ta tsaya tana mamakin wannan magana, kawai sai ta wuce zuwa bakin teku. Sai ta wuce zuwa bakin teku, wato wajen da take yawan haɗuwa da John. Ta riƙa kiran sunansa amma ba wanda ya amsa.
Da ta ga dai babu alamar ganinsa, kawai sai ta koma wajen sayar da kafe ta ce a taimaka mata da adireshin gidansu. Da ta shiga gidan ta fara bincike, kawai sai ta ga hoton John. A nan ta tabbatar da cewa babu shakka wannan shine John. Da ta bincika gidan sai ta ga kayansa tare da dukkanin tufafin da yake sakawa. Sannan a jikin tufafin akwai ƙamshin turaren da yake amfani da shi. Sannan kuma ta ga gaba ɗaya kyaututtukan da ta taɓa bashi. Nan fa ta fara cewa, wai me yake faruwa ne? Me ke faruwa? Me yake faruwa? Don haka sai ta yanke shawarar neman taimakon wani ƙwararre a kimiyya. Bayan da ta je ta gaya masa yadda suka haɗu da John da kuma yadda ƙarshen labarin ya zama. Kawai sai ya ce mata haka za ta iya faruwa domin rayuka na iya zama tamkar wani makamashi kuma su haɗu ta yadda zai iya yiwuwa su dawo wannan duniyar kamar yadda ilimin materialistic ya nuna. Don haka zai yiwu haka ce ta faru kamar yadda ya faru da ke. Ima ta ce, ina son sanin yadda zan yi in ƙara haɗuwa da John. Sai ƙwararren ya gaya mata cewa haka zai iya kasancewa idan an bi wata hanya guda ɗaya tak kawai. Ta tambaye shi wace hanya ce, ya ce mata shine ki kashe kanki ta yadda John ya yi ya kashe kansa. Kawai sai Ima ta karɓi shawararsa kuma ta yanke hukuncin yin haka saboda tana son John sosai. Kuma ga shi da kimiyya ta yi imani ba da Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Don haka sai ta je bakin teku inda take yawan haɗuwa da John. Kuma wannan wurin shine gurin da aka gaya mata cewa a nan ne John ya rataye kansa. Don haka sai ta ɗaura igiya a jikin wata bishiya don rataye kanta. Shi kuma wannan ƙwararren masanin kimiyya sai ya zagaya ya gaya wa danginta abin da take shirin aikatawa. Nan fa iyayenta suka antaya wajen don dakatar da ita, amma ina, sun makara domin lokaci ya riga ya ƙure. Bayan Ima ta ɗaura igiya sai ta tsaya ta ce, ni Ima na yanke hukuncin kashe kaina saboda kai, don haka John, na zaɓi mutuwa kawai don ita ce mafita don saduwa da kai John. Iyayenta na zuwa kawai sai suka hango ta ta faɗo daga kan bishiya. Ga igiyar nan a rataye a wuyanta. Nan fa suka rushe da kuka. Sai babanta ya tsaya yana kallo cike da mamaki domin igiyar jikinta ba a miƙe take ba, kuma jikinta yana motsi alamar tana nan a raye. Babanta ya lura igiyar a ɗaure take a jikin bishiya, sannan kuma gangar jikin a tsaye, gangar jikin Ima a tsaye take akan iska kamar dai an sa wani abu an tokare ta ta yadda ba za ta yo ƙasa ba. Amma kuma ba su ga abin da ya tokare ta ba. Amma kuma ba su ga abin da ya tokare ta ba. Nan fa suka cika da mamaki. Wani irin hawayen farin ciki ya riƙa zubowa daga idanunsu. Haka babanta ya yanke igiyar ya ɗauki ‘yarsa suka dawo gida. Da suka bincika jakar Ima sai suka ga wata takarda. A jikin takardar an yi wani rubutu layi ɗaya tak. Abin da aka rubuta kuwa shine, ban taɓa ɗanɗana rayuwa ba sai tsakanin hannayenka John. Admin 9 ni da na binciko wannan labari kuma na kawo muku shi daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Admin 9 TV. Nake miƙa muku godiya, ku kasance da mu a cikin labaranmu na gaba. Wa'innan labarai da muke kawo muku a yanzu suna ɗaya daga cikin labaran da muka yi muku alkawari, wa'inda da daɗewa mun kawo su, ƙarshen su ne ba mu kawo ba, amma a yanzu ƙarshen su ya zo muku. A haka a haka za mu riƙa rage su har mu samu mu biya ku bashin da kuke bin mu gaba ɗaya. Ku kasance a labarinmu na gaba. Mun gode. Daga ƙarshe ina gode ma Allah Subhanahu wataala da ya sa ni da Allah na yi imani ba da soyayya ba. Mu haɗa a gaba.